Bari ka gani fa yanda yake, ka duba. Da kansa fa zai kama abin. Ka duba fa, wani a Abuja, wani a Lagos. Eh, ka duba. Barkan ku dai. In yau shine farkon zuwanka wannan channel nawa, ka danna subscribing da ƙararrawa da liking don mu kawo muku wasu sabbin bidiyoyin bayan mun sake. To, ita wannan application ɗin daman ita babu ita a cikin Play Store. Za ka shiga browser ka ne kamar haka, sai ka rubuta, bari mu ɗan jira yana ɗan searching. Yauwa, sai ka rubuta what is, yauwa, sai ka rubuta S, sai ka rubuta tracker. Gashi nan kun ga ya fito a nan gurin, a nan gurin gashi nan. Yawwa, to kaga yanda application ɗin yake. Bari mu je asali gun nasa sai da muku dalla dalla. Wannan ita ce application ɗin, sabida kar ku ɗauko wata application daban. Wannan ita ce application ɗin, wannan kenan, ga ta nan wa'innan. Yawwa, ita za mu yi amfani da shi don sabida muku darasi a kai. Sai ka shige shi. Kowa dai ya san yadda ake downloading, amma dai bari nuna muku dalla dalla yanda dai za ku iya. Ka gani inda aka rubuta downloading, wannan na riga na taɓa downloading now. Yawwa, kaga ga inda again kuma aka rubuta downloading nan kenan, shi ma sai ka taɓa. Sai mu ɗan jira shi kaɗan. Kun ga gashi nan yanzu kun lura yana yin downloading. Yawwa. Yawwa, mun riga mun sauke shi, ya ce completed. To bari mu shiga cikin application ɗin. Sai ka ɗan jira ta ta ɗan buɗe. Ga installing nan, sai kai installing. Sai ka ɗan jira ta bisa yanayin network. Wani installing ɗin daman yana ɗan jimawa, ya danganta ga irin wayanka, in yana da application da yawa a kai, to ko da yana installing, to ba zai yi installing fast fast ba, zai yi installing yanda ake neman shi da wuri ba. Yawwa, kun ga ma ya riga ya buɗe. To sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. Ok, wannan anti deleted ne. Yawwa, sai ka buɗe shi haka. Kaga yanda manhajan take. Yawwa. Yawwa, ga inda aka rubuta nan, inda aka rubuta agreement nan, gashi inda aka rubuta agreement, agree. Yawwa, sai ka taɓa shi. To ka gani, idan kana Najeriya zai nuna ma Najeriya direct, in ma kana wata ƙasa ce daban zai nuna ma ƙasarka. To tunda ni ina Najeriya, to sai in sa lambata ta Najeriya. Ku duba kamar yadda zan sa. Kuma yauwa, lambar ka ta WhatsApp ita za ka sa a nan. Lambar ka ta WhatsApp ita za ka sa a nan. Kar ka zo ka sa wata namba daban, sabida lambar da kake WhatsApp da ita za ka yi amfani. Yauwa, sai an zo sa shi kamar haka, 708. Yauwa, kun ga na riga na sa number waya na. To tunda na riga na sa number waya na, sai na yi sign in. Kaga yana validating, sai ka zo ka danna OK.
Ok, sabida ban sa numban daidai ba, yana nema a cika shi sosai. Ok, yawwa, sai ka jira shi. Ka gani, direct za ka iya sa sunanka. To tunda ni ma ina da nawa suna, sai in sa DJ Dagariox, DJ Dagariox. Yawwa, ka gani, namiji ne sai ya taɓa male, in mace ne ta taɓa female. Amma tunda ni namiji ne, bari in ce let's go. Nan ne za ka taɓa, nan kenan. Yawwa, sai ka ɗan jira shi kaɗan. Ka ga ce success. So sai ka ɗan jira shi, sai ka ba shi dama a nan, sai ka ce mai allow, sai ka ƙara ce mai allow, sai ka ƙara ce mai allow. Wannan talla ne, za ku iya cancel nashi. Yawwa, to ga application ɗin kamar haka. To ta yaya za ka bibiye mutum wanda ke buɗe profile naka da sauransu? Kai duk ma wanda kuke chatting da shi, za ka san adadin mutanen da kake chatting da su, sannan za ka san yanayin garinsu da wanda kuma ya taɓa bibiyanka. Amma ita wannan ɓangaren ta fi amfani ga wanda ya fi bibiyanka, wanda ke buɗe ma profile naka. Yawwa, kaman kana ɗaura status mutum zai gani. To wannan ta fi amfani ta nan. Don haka ku biyo mu mu je. Yawwa, sai ka taɓa nan, wannan alaman mutum baby roban nan. Yawwa, sai ka shige shi, sai ka ba shi alama allow, sai ka ɗan jira shi ya ɗan buɗe. Yawwa, ka ga nan gurin ya ce ma yes, will later yes, kawai ka taɓa yes, sai ka ɗan jira shi. Yawwa, kun ga nan alamar location ɗin inda aka nuna muku haka, a nan ne za ka dinga buɗe, za ka duba mutanen da suke buɗe ma profile naka. Mu je zuwa ka buɗe shi kamar haka, taɓa. Yawwa, ka gani da kanshi zai kama ba tare da sai ka taɓa shi ba. Ka ga yanda darussukan suke. Nan ka gani, nan Lagos ne. In dai ka iya map kawai, ba sai na baka labarin yanda za ka yi ba. Nan ka ga Lagos ne, gashi nan, nan wani ne daga Lagos yake buɗe min profile ɗina. Don in san shi sai in taɓa kan. Ka gani, Olasumbo Omolayo, ka gani ko sanin shi ma ban yi ba, amma yana buɗe profile nawa. Mu zo nan gurin, ka gani a Abuja, Najeriya. Ka ga nan mutum biyu ne, ga su, su suke duba profile ɗina, ga su, su suke buɗe profile ɗina. To ta yaya zan gane su? Sai in taɓa shi haka, in zo kan in taɓa. Ka gani, Jenny, sorry, na shiga chat. Kaga Abubakar, mutum biyu ne, ga su nan. To idan za ka iya bibiyan su ma, za ka iya zuwa har inda suke, ka gani, har cikin ƙasan da suke, ka gani. Ka gani yana wani layi ne, gashi nan a nan gurin, wai kusa da Kuje, kusa da wani General Hospital, Kuje Mai Market, ka gani. A nan za ka zo kusa da wani church da ake kira Living Path Church, Kuje. To ka gani, a haka ne za ka bibiya mutum. Gashi nan ni ina nan cikin Damaturu, amma ka gani har wani Abuja su ana bibiya na, su Sokoto, ka ga nan Sokoto, ka ga nan Kano ne, ka ga nan Kano ne. Mu koma nan, ga location nawa ni kuma, ka ga inda nake, ka gani, ka ga DJ Dagariox. Wannan shine darasin da na ce zan koyar da ku yanda za ka yi ka buɗe status na mutum, Wanda mutum in ya buɗe status naka zaka san ko waye ne, zaka iya bibiyansa da sauransu. Ka gani dai yanda manhajan application ɗin take. To ko mutum nawa ne in dai yana taɓa profile naka, to ko ka sani ko baka sani ba, to zaka ga inda yake, zaka san kuma ina yake. To in kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mun liking da subscribing, ka tura wa kuma jama'anka don su ma su gani su amfana da shi. Mun gode.